Tsakanina da kai mutunci ne na yan uwantaka. Kar ka sake tunkara na da wani zance na soyayya. Wani nake so a rayuwata, nake kuma ƙauna, nake kuma muradi. Nasir. In ka sake tunkara ta da wani zance na soyayya, wallahi zan ci mutuncinka. Wallahi wallahi kar ka sake. To shikenan.
Ku daga ke har Nasir.
Abin da ya sa ka ga na zo. Na ce da ka zo, na ji shiru ba ka zo ba.
Haka ne.
Shi yasa na ce to bari na zo kada na yi ƙasa a guri.
Haka ne.
Na zo in same ka.
Haka ne. Wato Alhaji Garba, ai shi Nasir ya riga ya yi min bayanin dukkan abin da ke tsakaninsa da ita 'yar wajen nawa. To kuma abin da sa baka ganni ba da ka nemi in zo, ai wajen waccan magana tamu da muka yi da kai na tafi. Kuma na bar Sallahu na ce a sanar da kai cewa ga inda na tafi. Kaga lalata ta saka kasa gaya maka.
To, a ni abin da nake gani tun da yara dai sun samu daidaituwa tsakaninsu. To ba zai yiwu ko ni da kai ɗin mu ƙi mu bijire mu rufe idonmu akan wannan harka ba. Kada wasu bare ko wani uzun su je su jeho kansu su lalata abin da ake gudu ai.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To abin da zan gaya maka, wannan yarinya dai ‘yarka ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne kam.
Duk abin da kaga ya kamata za a yi. Na baka wuƙa da nama.
Haka ne.
‘Yarka ce.
To, yanzu ka bar komai a hannuna.
To shi kenan.
Duk abin da ya kamata in shirya da tsarin da zan yi, na san me ya kamata in yi.
Amma kuma hanzari ba gudu ba. Kar ka zo ka yi son kai din tana ‘yarka ka ce za a tsawwala akan wani harka, ba zai yiwu ba. A ka san yadda nake. Na ga maka ne gaskiya ne, Allah ba zan karɓa zan yi ba.
To ba komai. Ba komai, na san dai tsarin ka.
To magana kenan.
Kuma na san irin shawarar da kake ba wasu namu.
Ni na yadda wannan abu zan ɓoye shi ne na har abada, kuma babu wani wanda zai sani. Kuma ni za mu zauna da ku lafiya. Na gode. Na gode.
Yaya Nasir, Yaya Nasir.
Na Hafsan ne. Ina ke?
Ga Abba.
Hafsat, na kira ki ne in shaida miki wani babban al'amari mai muhimmanci a gare ki don mu gaba ɗaya. Na je na samu Alhaji Abbanki. Mun gama shirya maganar mu ni da shi, an gama komai dangane da ɗaurin auren da za a yi miki da ke da Nasir. Ya ɗauki nauyin duk wani abin da za a yi. To wannan na sanar da ke ne dai kawai saboda kyakkyawan fahimta da ke tsakanina da ni da ke. Ba na sanar da ke ba ne ko ai tun ja in ja da ni da ke. Na ni ba ne. Ba haka da ni. Kin sani. Saboda haka na faɗa maki sa lokaci a gama abin nan lafiya.
Abba, ni da ba don ka yanke hukunci ba sai in ce don Allah ka yi min ɗan uzuri nan da ɗan kwanaki.
Bari in gaya miki wata magana. Kin gani? Kin sani. Ai da kyautatawa za ki wa kanki, ki samu babban mayafin nan wanda Allah ya yi muku, ki lulluɓawa jikinki na albarka da alheri a cikinsa, na ƙin kaucewa maganar mahaifi. Da ya yi miki daidai.
Ga daga wannan kalmomin? Ai kalmar da za ta biyo baya ba na fata ki ji ta. Domin kalmar da za ta biyo akan wannan abin da na faɗa maki, Allah dare ne tsinewa.
Ce ne in gaya masa kuma me take kike a gidan?
Ya kuna nan ƙalau? Ya baban naki? Ina amsa wallahi.
Daman ca ne bari in kawo ta mu gaisa saboda na ga lokaci ya riga ya kusa.
Sarki. Sannu ko Hafsa?
Kawai ni na fito.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
To saƙon fa da ka bani ajiya na ganka in ɗauko maka?
Eh, to ya. Daman saboda ko kuma na san dai ba yanzu ba ne kake da buƙatar.
A'a, ka bari in za ka tafi sai ka tafi min da shi.
Kawai ya fi Eh, bari in shirya ma kawai sai mu tafi, ba na son ki jira.
To a bar shi kenan.
Shirya sai mu tafi ma kawai. Saboda ba na son ki jira a
Hafsa, ya karatu? Bari in shiga sai in turo. Bari in sai in turo miki.
Ai ba sai kin zo. Sai kin da tsaya. Ashe ba ki da hankali. Za ki yi taka ki zo har cikin gida. Wai kai kin zo zance ko? To wallahi zan nuna miki rashin mutunci fiye da ke zato. Ki kiwo isarsa a zuciyata. Ki wanko kafa ki shiga cikin gidan. Zan nuna miki kima ta a gurinsa. A yanzu yanzu. Kuma wallahi sai na yi maganin ki a gidan nan duk ran da kika sake zuwa.
Ai bari in gaya miki. Idan har abin ya dame ki, ba a kaina ba ne. Shi zan je in samu mafita saboda mai son ɗansa shi ke zaune da
Enough is enough. Ina son in sanar da ke. Kan sake ganin kafanki a gidan nan bari in kira shi ya nuna miki matsayina a gurinsa.
Ni da ke ma gane gane kunne. Gashi yanzu har babanmu ka ja yanke hukunci. Na gaya maka ni son ka nake tsakani da Allah da aure. Amma kai kana zuwa a haka kana ɗaukan abin wasa. Yanzu gashi har babana ya yanke hukunci. Saboda da Allah.
Baby, kada ki ji komai. Kin san shi aure nufi ne na Allah. Kuma ni kawai ina da confidence kowa yake ciki, kowa shi kuma ko ɗan waye. Ba magana an bayar ba ne an ɗaura ni. Kin ga mahaifina da mahaifinki tare suka tashi tun suna yara. Saboda haka ji wannan lamarin a wajena ba wani mai wahala ba ne. Kawai ki sake jiki baby, ki sake jiki.
Ai ba haka ba ne, wannan ne zaka caza kawai.
Aikin Allah ne.
Eh, yawwa, shine nake faɗa. Yanzu ina nan main house ne. Nan main house ba eh. Amma yanzu da zan ɗauko wani abu ne zan koma eh. Gaskiya kin bani mamaki. Kin gama da ni kuma kin cuci rayuwa. Da na san haka ki da na san irin abin da kika sa a gaban ki ne. Da ba yadda za a yi ma in ce zan aure ki. Abin kunya ki rasa ma wanda zaki sai da kani kani na kuma an sa mana rana da ke.
To sai me? Daman gurin gayyata na kai maka? Ba kira ba ya ina zama zama na ka zo ka same ni ina harkokina na ka zo ka takura mu. Ka wuce ka tafi ka bani wuri ba na son.
To bari in gaya miki ba ki da kunya ki kalli ido na ki gaya min wannan. Wallahi talla kuma za ki gani ba zan aure ki ba na fasa aure ki.
Sai me?
Harkokin ki ko? Harkokin ki ke. Ci gaba da. Ni ki ga haka.
Maganganu to wallahi sai na nuna masa kaidin mai mata.
To wai ni abin da ban fahimta ba tukuna. Wannan wani irin zancen banza ne kenan kake sokawa mutane. Ya za ka zo da mutane irin wannan magana ta mara daɗi shikenan ka sa kurin a zagi mutane a gare a mai mutane mutanen banza mutanen wofi. Haka ake yi. Duk baka zauna ni magana da uban yarinya muka ba duk shirin da ya kamata bi kuma shikenan kurin sai ka zo da ta magana wanda ba ita kenan ba ka samu muji kunya.
To zancen ma yanzu ya taso ya zo ya ce ya fasa ai bai isa ba. Sai da aka je aka riga aka gama magana kenan kai zaka juya mana akalan mu. To ai mu ne iyayenka baka kuma isa ka ce a fasa wannan magana ba.
Dama
Dama ne. Da wai dama ne.
Ba gaskiya.
Shikenan.
To in ba shi kenan ba yaya? Ya tambaya in ba shi kenan ba yaya za a yi? Ai ba za a yi Shi kenan kuma ka zo ka samu mutane su ji kunya, kuma ka ɗauki mutanen banza a dinga mutane su ga mana kallon banza, sama kallon mutanen wofi. Ma tashi ka ba mu.
Ka gani sai ka ce gaske. Yana wani sussunkuyi da kai.
Za su ya sa irin wani? A kama a zo a yi magana, a gama magana, kuma shi kenan kai ka zo kamar mutanen banza, mutanen wofi. Haka ake yi.
A zage mu ai a gari. Ko?
Zan ɗau mataki.
Gaskiya baba, ban taɓa gaya miki ba.
Tsaya. Ba abin da zaka ce min. Wai me yasa kake min irin wannan ne? Kana nema ka ja min abin da yafi ƙarfi na, ka ja min magana a cikin gidan nan. Ka san abin da kake fa so kake ka haɗa ni da mahaifinka. Kuma kai yanzu ka so wannan matar ta ji abin da ake ciki? Ya za a yi a zo a yi magana sai yanzu daga baya ka zo ka ce min wai ga zance ga magana. Ya za a yi haka ta yi?
Wato babu abin da yake faruwa. Ina shigowa da abin da ya faru tun daga lokacin sai kuma nake
To kai ya za a yi ka rufe wannan magana a cikin cikinka ka ƙi faɗarta?
Kin san ba magana ba ce da nan da nan za ta iya zuwa ka ta.
Me yasa kake wannan ɓoye-ɓoyen? Ai wannan cutar kanka za ka yi, ni ma ka cuce ni ka ja min abin faɗa. A'a, wannan ai ba maganar da za ka shiru ba ce ko? Yanzu abin da nake so da kai, ka ga dai maganar nan ka gaya min ita, kuma na ji abin da ka gaya min, to kai shiru da bakinka. Ni kuma zan samu Alhaji in gaya mishi. Ai abin da ba zai yiwu ba ne, ya ma za a yi haka ta faru?
Yanzu ko auren muka yi kenan kawai.
Aure ma ba za a yi ba insha Allah, ba da kai ba, sai dai ka nemi wani can irin ta kuma. Shi kenan, sai ka dawo.
Ke. Wannan wani bacci ne kike ne haka? Ɗazu na sami kina bacci a zaune. Na taɗi ke ki magana. Baki daddara ba. Na sake dawowa na sami ki nace ki ɗauke filin nan ki bai da shi can inda yake. Kan dawo kina bacci. Yanzu na sami ki miƙe kina bacci. Ke. Da safe kin yi harawa. Na ga kina harawa ko? Ki da kina harawa? Ke. Kin yi kasalan jiki kina bacci. Kin yi harawa. Waye?
Me?
Ki za ki tambaye ni? Sha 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 kike koko yaro nake? Ni za ki zancen banza? Billahi da ki gaya mun kowaye in ko ba ki gaya mun ba zan ragargaza kanki. Duk rigimar sai ya ƙare a kanki. Na gaya maki tun da ba a san abin da ake ciki ba. Gaya mun waye. Ban san ko me ba? To wani ga miki. Tsakaninki da Allah idan na sake waiwayowa kanki dan ki ga ba ki gaya mun ba idan ba sai na ragargaza kanki. Kuma za ki gani. Na ba ki daga yanzu zuwa anjima zan sake dawo wurin ki in tambaye ki billahi da idan ba ta gaya mun kowane ne ba sai ki ga zan za a kare akan ki.
Abin da nake so. Ni ba na son maganganu irin waɗannan ƙanana suna tasowa haka. Ki ja wa ɗanki kunne. Ki ja wa ɗanki kunne, ba na so, saboda me za a zo mana irin wannan maganganun haka? Kuma shi kenan abin da aka shirya, abin da za a yi, kuma yaron nan ya je ya kauce, ya burjanye, ba abin da yake so ya ba kenan. Kuma ke in an yi magana ke ba ki so a faɗa laifinsa saboda me?
Alhaji, Alhaji, yaron nan fa ba haka kawai ya ce ba zai auri yarinyar nan ba. Yana da dalili fa.
Me ya hujja tasa?
Nasir da idon shi ya ga Anas da shi da yarinyar nan a guest house. Kaga fa dole ne ya ce ba zai aure ta ba tunda yana da hujja. Ai ba ƙage mai ba ko?
Subhanallah.
Ai ɗanki shine ɗan iska. Ya
Ya gama amfani da mutane ya fasa aurenta, shi ne za ki zo ki kada dana? To da ina ki. Ta yaya yake fita daga ido na? Suka jin ga maka. Ai bai faɗa ba. Kai.
Rinka tunani da kwakwalwarki. Wannan abun fa ba fa kage aka yi ba. Ya fa gani da idon shi. Saboda haka kai ka san Nasir ba zai wa Anas ƙarya ba. Ai ganin shi ne.
Tunani ya nake. Siyo shi ake a kasuwa? Eh? In kina da ɗan naki tunanin sai ki ɗan barbaɗo min shi. Idan kina barbaɗo min shi sai in fuskanci akwai tunani a haka.
Abin da nake so, ku tafi ku bani waje da Allah, kika bani waje, ku bani waje.
Amma Alhaji, ka san dai irin wannan abin da take mun ba ta kyauta ko?
Na ce ku tafi ku bani waje ko?
Ba fa ka taɓa ɗaukar wani mataki a kai.
To ya ce ki tafi, ki tafi ni da na tafi.
Ka ga irin abin da take mun ko?
To zaki surutu. An ce ku tafi waje, za ki samu surutu.
Za ki taɓa samun sarƙa kamar wannan.
Wallahi ƙarya kike, sai na samu wanda za ki gama da Nasir wallahi.
A ina za ki samu? A ina? A ina? A ina?
Ko kuma da kuma ku ci ba ne.
Haba, ka barka
Haba Alhaji, ya za a yi haka?
Ka ga kai
na gane girman da kake cika kake.
Ka duba ka ga an riga an gama magana sannan ka zo ka riƙa irin wannan?
Amma na ku ba ku shiru ba. To ba ku shiru kenan a wurin nan rai dai
Libabatu, wallahi ki shiga hankalinki.
To wa alaikum salam alaikum Garba. Barka.
Na ga muku.
Wallahi ku rushu ku saurara mun, wallahi ina gaya muku wallahi na To shi.
Za a koma gurin ta ko? Za a koma gurin ta ko? Ai na san da biyu, billahi lazi na san da biyu abin da kake yi.
Wallahi ba ki shiga hankalinki wallahi a gidan nan.
A magana na nake so zan yi. Ku daina wani borin kunya a gidan nan. Domin abun kunyan shi ya tsira a gidan nan dama yin ta ake yi.
To wai alai me kawo nan?
Ya kawo. To me faru? Ni ba za a yi mana wulaƙancin shekarun da aka saba ana yi ba. Nuna min waye a cikin su.
Nasir ne. Nasir ne.
Ke babu kake mun sai faɗa miki ma. Kai ne ko? A kai ne kai mata ciki?
Ciki. Ciki. Sai yarinya buɗe idonki. Wallahi buɗe idonki ki bo ki gani.
Ba ni ba ne.
Ai haka za ki min ni ba.
Ba ni ba ne.
Wallahi yarinyar da ƙarya take yi, haba Alhaji. A zo har gida sai ki buɗe ido ki gani gaskiya kin ji?
Za ka aikata.
Nasir ba shi yayi miki ba.
Wallahi ƙaryar ta ba Nasir ba ne ya mata ciki munafuka.
Makauniya ce ita ko menene, me yasa ba ta ce ni ba ne?
Wallahi ƙaryar ta. Kana gani me isa ba ta ce kai ba?
Shi ne shi a'a shi ne.
Ke,
Alhaji, a gaban idonka ba kai magana.
Baba, ka dubi Allah ta faɗi gaskiya.
Kana gani ka zo har gida kai wa yaro sharri?
Faɗi gaskiya ni.
Hannunka ne, hannunka ne. Ita ma nan ta.
Ko gele kina ni.
Yaya Nasir, yaya Nasir, ba sai ka zare mata ido ba, ka riga ka amsa.
Ke.
Amma sai a zo a zare wa yarinya ido, yarinya karama.
Kai,
Wallahi Abba.
Haba Alhaji, ai wannan magana ba wanda zai shiga ɗaki ba.
Wallahi ta fita mana ƙaryanka ne.
Amma a zo har gida a wa yaron sharri?
Ya.
Wallahi kai.
Sai Allah na miki magana ki kuma kina mutane.
Munafukai kawai.
Mu ci gaba da
amma
Ka kama rashin kunya. Yanzu ta tabbata. Yadda muke da kai ba zai kawo a kawo abin da zai kawo ɓata ciyawa nan ba. Kai tun da ba ruwanka
Na ga yana zare mata ido ne ba za ta tsaya kar ya zare mata.
tafi da za ka tun da ba ruwanka. Ina ruwanka?
zan taka ka wallahi, wallahi zan.
Wannan baiwa Allah. Idan Allah ya sauƙi cikin ta lafiya.
Ke, ki sani tunda kin mun shari, to Allah zalimin ba wasu ba ne.